Jim kaɗan dai bayan furcin da shahararren malamin nan wato Dr. Ahmad Gumi ya yi akan kar a zaɓi shugaban da zai dinga burkushe mutanen nasu a cikin daji. Malam dai ya ƙara sako wani bidiyo cikin fushi, shi yasa duk dai akan lamarin ta'addanci da kuma lamarin 'yan bindiga game da lamarin irin yadda ake cin zarafin fulanuka a cikin daji kamar yadda malamin ya faɗa da bakinsa. Masu sauraro, shi yasa muke so don Allah da ku gyara zama tsaf, domin za mu sako muku cikakken bidiyon ku ji irin furucin da malam yake yi. Duk da dai wasu sun ce cewa suna zargin malam yana da hannu da ta'addanci, haka zalika wasu suna zargin cewa kamata gwamnatin Najeriya da ta bincike malam irin yadda yake mu'amala da 'yan ta'adda da suke addaban ƙasar. Shi yasa masu sauraro muke so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin game da abubuwan da kuka fuskanta game da shahararren malamin wato Dr. Ahmad Gumi. Haka zalika masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna subscribe game da danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin kallon cikakken bidiyon da za mu sako muku.
Kenan wanda ya ga ana ɓarna ma, ya ga mutane za su mutu, za a kashe mutane, ya ƙi magana, ya san kuma in yi magana zai iya taimakawa, ya shiru, to yana da jinin waɗannan mutane. Kun fahimci me yasa nake maganan a bar yaƙin nan ko? Domin ina zaune haka mun yi sallah, soja guda biyu, kun san soja baya complain ko ba ku sani ba? Soja bai kai ƙara, sai dai kai wa kwamandan shi. Sojoji biyu suka zo suka same ni a gida lokacin Jonathan, ƙarshen ƙarshen Jonathan. Da ya fara bani labari na ce a'a, ka yarda in yi recording? Ya ce a yi. Ya ce to gashi wani colonel menene ne da brigadier Malu ne da waya ne ga sunan sun ce mun shiga dajin Kuyallo, dajin Birnin Gwari. Ya ce shi da kanshi ya ga ruga-ruga Fulani maza da mata da yara fiye da 300 wanda aka kashe su. Shi yasa suke borin ai. Me yasa na wani wuri ba sa bore, makiyayan wani wuri me yasa ba sa bore? Ai ba musu irin wannan kisan gilla ba ne. Saboda haka yaƙin nan da ake yi civil war ne. To sojan nan da suka zo guda biyu, soja da bai complain, na ce in yi recording, ya ce yi recording. Su ba sun fitar da haƙƙinsu ba, sun kawo inda za a yi magana. To ni in na kuma na danne wai dan ina tsoron wayansu wawaye a can za su zage ni. Wawaye sakarkarun mutane, ana kashe 'yan uwanku, wai suna zan tsoro za su zage ni. Laifi na hannuwa. Lokacin nan take sai gani Abuja, ina neman NSC, ina neman shugaban wayannan mutane, na ba su, na ce ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa a daji. Ba daɗe ba sai aka yi zaɓe, sabon gwamnati ta zo. Shin ya kamata mu gaya mata haka? To sai na je wani wuri, sai na je wani babban ya ce sun je sun ba shi shugaban ƙasa shawaran cewa duk wanda aka gani da bindiga a daji a kashe shi kai tsaye. Na ce wannan kuskure ne, domin ya zama yanzu ko kai ɗin yau ɗin in na sa ka daji, in dai kana da dukiya baka da bindiga ka gama yawo. Ashe ba kowa ne ke da bindigan sata ba, wani yana da bindiga don ya kare me? Don ya kare kanshi, domin kai president baka iya me? Shi yasa yake da bindiga. To amma kai baka san kana can, baka san me yake faruwa, ka ce a kashe, don an ga mutum da bindiga a kashe. Na ɗaya kenan. Na biyu, ka san masu kisan? Ka san masu kisan? Da ma kai ne zaka shiga ka ce eh zan iya tantancewa, amma ka san masu kisan? Fi sabilillahi, wanda ya kashe Sardauna, in ka ce shiga daji ya kashe makiyaya, bandits din zai kashe? Wanda ya kashe Sardauna in yana soja ko ba dan soja ba ne shi ma, to ko na ji shi kadai ne, akwai su har yanzu. In ka kai shi daji zai kashe muna mutane, ko ba haka ba? Wanda ya kashe Murtala, ka ce je daji ka kashe makiyaya, in ka gansu da bindiga, makiyayan kaɗai zai kashe, masu bindigan zai kashe kawai? Wanda ya kusan kashe Babangida Oka da irin su suna na cikin soja, ka ce je daji ka kashe mai bindiga, mai bindiga kawai zai kashe? Fi sabilillah, ku yi ma kanku adalci. To kai da ba ka mallaki wanda zai yi kisan ma ba, kuma ka ce aje a kashe. Ashe duk jinin da aka kashe na wuyan wa? Wanda ya ba da umarni. In mu kuma ni na shiru, ni ma jini yana me wuyana. In soja kurtu ya ga barna ya kasa hankuri da milin shi ce kai je ka yi magana, ya zo ya gaya mun, amma ni in zama jaban, coward, wai ba zan iya magana ba.
Kuma muka shiga daji, suka ce gashi wani an kashe shi, an kakkashe mu, ana yi mana kisa, ana kaza, kisan mu ake yi. Shi yasa muka ɗauki makami. Da sun ce sun zo su kama masu bindiga, muka ji daɗi, sai muka gane ba shi suka zo ba, sun zo su kashe mu ne, kashe dangi. Suwaye ke da jirgin sama yawanci? Pilot ɗin suwaye? Ka ba pilot ɗin da ka sa mai bama bamai, ka shiga daji ka kashe bandits. Shi duk rugar da ya gani bandits ne, ya dinga mai halba musu bom, kakkashe musu. Ha hotunan yara an kawo mana an kakkashe. Shine muke cewa a tsayar da wannan yaƙin, ku ba mu amana mu tsayar da yaƙin nan, za mu iya bi iznillahi. A tsayar da yaƙi. A wani a can ina goyon bayan bandits, wani goyon bayan bandits. Mu nan ba mu sha fitar da kuɗin zakka ba mu yanta mutane. Muna goyon bayan bandits na me? Muna so hana zubar da jini ne a cikin ƙasa. Sannan kuma duk wanda yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya taimaka aka kashe wani bare wanda bai ji bai gani ba, to zai zo ran tashin kiyama an rubuta a ce ya cire ƙauna daga rahama Allah. Duk wani a cikin ku ko wani a nesa yana cewa kashe su, kashe su, to duk wannan da aka kashe abriya akwai jinin su a wuyan shi, domin ya taimaka da zuga a kashe su, wanda yake bai ji bai gani ba. Yaƙin soja akwai abin da ake kira collateral damage. A musulunci ba collateral damage. Allah ke gaya mana walaula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minatun lam ta'lamuhum an tata'uhum fatusibakum minhum ma'arra. Annabi sallallahu alaihi wasallam an hana shi ya shiga ya tsarkake Ka'aba da gumaka 360, ga sunan gumaka a cikin Ka'aba. Inna awwala baitin wudi'a lin-nas lallazi bi Bakka, ko ga gumaka aka ce kakka shiga. Laula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minatun lam ta'lamuhum an tata'uhum, ka je ka tattaka su ka kashe su, fatusibakum minhum ma'arra, musiba ta same ku. Law tazayyalu, da sun rarrabu, la'azzabna allazina kafaru minhum azaban alima. Da sun rarrabu za a iya. Amma to in za ka iya kashe mutum wanda yake bai ji bai gani ba, to gara ma mujrimi ya gudu daga kashe wanda bai ji bai gani ba. Shi yasa masu suicide bomb muke haramta shi. Ka shiga kasuwa, wai me kake? To ai za ka kashe abriya. Ka shiga bus, ai za ka kashe abriya. Ka shiga nan, haramun. To amma mu sai mu yadda jami'an mu su yinka yin abin da zai kashe wanda bai ji bai gani ba, alhali kuma mun nuna ba da baki ba, da aikace cewa duk mayaƙan nan za mu iya tara su, a zaunar da su, a yi musu wa'azi, a nuna musu haramcin dukiyar mutane, kuma su ce mun ji, amma mu ma ga sharuɗanmu, ga sharuɗanmu. Sai ya zama wani abu mamaki. Mutumin daji da za ka yi wajen awa 8 kana tafiya ka je ka gan shi cikin daji, kurmin daji, hanya ba kyau, da wuya, amma yana ce yana jiran ka don ka gaya mishi mai Allah ya ce, ka gaya mishi abin da yake ba da kyau, yana jira. Wanda muka shiga dajin Niger State tun wajen ƙarfe 8 muka fita, ba mu same su ba sai kusan magariba. Tafiya muke ta yi, suna can kuma suna jiran mu, mu zo mu gaya musu qala Allah, mu gaya musu abin da mafita. Sai ga mu nan mun fito, wa'anda kuma za mu gaya masu su zo yadda za a yi sulhun, ganin su ya zama mai, ya zama jidali. To waye bandit? Duk masu hayaniyan nan a cikin su waye ma zai iya ganin gwamnan shi? Gwamnan shi ma, ba wai wani ba, gwamnan shi. Ga bawan Allah ya fito san abin nan House of Rep, ya ga ana bala'in ɓarna da kuɗin jama'a da ya halaka ƙasar nan. Gwamnan Central Bank yana so ya ga shugaban ƙasa, ya iya gani? Bai iya gani ba. Ana bala'in kashe mutane dare da rana kullum. Muka gano ga hallin da za a yi, amma ga shugaban ƙasa zo na a mai kun san dai alhamdulillah, na gode Allah, ba wani abu da yake nema hannunsu ko yana neman wani abu hannunsu. Wata rana da muka yi magana da gwamna Ramalan Yero, suna so su lakanta shi wai ya riƙe wani abu, menene menene. Ji Allah fa, gwamna daga saukan shi a sa shi ya fito kamar criminal. Na yi magana, sai suka ce a wani abu, wani abu yake mun wani abu. Shikenan sai muka haɗu da shi a wani wuri, ya zo, sai shi gashi nan da yake gwamna ya taɓa gani a State House ko gani na biya a State House ba, ba abin da na nema a hannun shi. Ai ne don mutuncinmu, don mutuncinmu. Saboda haka dan na ce na son ga shugaban kasa, ina son ne gan shi da yau da yamma da wani abu, me nake sa hannun shi? Alhamdulillah, Allah ya suturta ni.
Ba na neman komai, amma ina neman a samu zaman me? Zaman lafiya. Zaman lafiya. Amma a'a, bai yiwuwa. To gashi wannan Emefiele ɗin nan, gashi yanzu da ya tabbata ne, kuma kun san ba a banza ba, ba a banza ka bashi ba. Nan suka kama ɗan saƙo cewa ya karɓo $2 billion na makamai. President ya aike shi ya karɓo wurin Central Governor Bank. Shi ɗan saƙon aka kama shi sai da wajen shekara 4 ko nawa ne, sai da aka kama wani Sowore, sai Congress suka rubuta wasiƙa cewa a sake shi. 'Yan Congress ba, ba wai gwamnati ba. Nan take aka sake shi, sai aka hada da wannan aka sake shi. Wanda ya ba da umarni a karɓo kuɗin yana nan lafiya lau. Shi wanda kuma aka ba shi ajiyan kuɗin ya fitar da kuɗin yana nan me kai, sai kuma aka bar shi ya ci gaba har yau.
Masu sauraro, wannan shine kaɗan daga cikin bidiyon da malamin ya fitar. Muka zakulo muku, kun ji dalilan da ya sa ya ce cewa ba zai yi shiru akan a ci gaba da kashe Fulanin da ba su ba su gani ba. Duk da dai dubbannin al'umma suna zargin cewa tabbas Malam Dr. Ahmad Gumi yana da hannu a cikin ta'addancin da ke faruwa, tunda shi ba gwamnati ba, kuma kazalika shi ba wani jami'i ba. Ta yaya ya samu hanya da kuma damar da zai dinga shiga har cikin dajika suna ganawa da 'yan bindiga, har suna yin hotuka kuma yana musu wa'azi? Sai dai shi kuma a nashi bayanan malamin ya bayyana akan cewa yana aikata hakan ne domin tabbatar da zaman lafiya a doron ƙasa, domin su ma Fulani mutane ne 'yan Najeriya kamar kowa, kuma kazalika su ma suna da 'yancin da ya zama dole gwamnatin Najeriya ta kula da su. Shi yasa masu sauraro muke so dan Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin game da irin wani irin fuskanta kuka yi wa shahararren malamin, wato Dr. Ahmad Gumi, akan lamarin harkar tsaro da ke faruwa a ƙasar ta Najeriya. Shin kuna tunanin cewa a'a, malam yana da hannu a cikin ta'addanci ne, ko kuma a'a, kuna tunanin cewa malam ya kasance ne domin ya ga ya sasanci tsakanin gwamnatin Najeriya da kuma 'yan bindiga da suke addaba ƙasar game da Fulani, kamar da yadda malamin yake bayani? Shi sa masu sauraro muke so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a ƙarƙashin wannan rahoto namu.